Zance a game da jibge rundunar sojojin Amurka da na Faransa a Najeriya. Shin menene gaskiyar magana? Za ku ji makircin da Turawan Yamma suke neman su ƙulla ma Najeriya in ba a bi a hankali ba, don haka ya kamata a farka. Haka zalika za ku ji rawar da mazan jiya suka taka irin su Sardauna, Yakubu Gowon, Tafawa Ɓalewa da sauransu don ganin Najeriya ta ɗore, ta zama ƙasa mai cikakken iko tare da ci gaba mai ɗorewa. Duk dai ta bakin Elhaj Bubakar Musa Garba, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, inda a yau ya shafe mintuna da dama ya mana jawabi daki-daki, dalla-dalla, fashin baƙi irin na siyasa kamar yadda ya saba a kodayaushe a cikin wannan tasha ta mai albarka. To a yau ma dai ya yi sukuwarsa da zamiyarsa, inda ya fito mana da wasu muhimman abubuwa dangane da wannan dambaruwa da take shirin afkuwa a Najeriya. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin jin yadda ta wakana. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika ka iya mana comment, liking da sharing domin ci gaban al'umma da faɗakuwarsu a cikin wannan jawabi na Elhaj Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka. Fatan alkhairi tare da fatan za a yi sauraro lafiya. Elhaj Bubakar, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, yan uwana masu bibiya ta a bisa kan wannan tasha tamu ta Hausar mu TV. Ci gaba da bayanin da na fara ɗazu, na ce zan yi magana a game da wannan jita-jita da ake yi cewa za a kai sojoji na Amerika ko na Faranshi, za a kai su Nigeria. Shin menene gaskiyar wannan magana? To aka ce duk inda ka ji an ce akwai hayaƙi, to wuta tana kusan shi. Tunda akwai da dama daga cikin 'yan majalisa na Najeriya sun tabbatar da wannan zancen na cewa eh, lalle akwai wannan maganganu da ake yi na cewa za a kawo sojojin nan na Amerika ko na Faranshi Nigeria. To, saboda mun gani Anthony Blinken ya tafi Najeriya kwanan baya iya ta lobbying, kuma daga nan ma Amerika akwai zancen. Kenan ga zance na 'yan majalisar dokoki na Najeriya da ya fito na cewa lalle akwai maganganun da ake yi a ƙasa na cewa za a kawo rundunar sojoji na Amerika da na Faranshi a Najeriya. Wa'annan 'yan majalisar dokoki ne suke wa'annan maganganun. To, bayan hakan a nan Amerika ma ana zancen, dan har akwai Black Americans waɗanda a nan ma suna gargaɗin cewa kan Najeriya ta saki ta bari a kai mata rundunar sojoji na Amerika ko na Faranshi a ƙasarta. To ya aka yi su suka sani? Su ma a nan ne, saboda a nan ma a cikin majalisa ana zancen cewa a cikin Afirka nan ya kamata lalle a samu a cikin Gulf of Guinea a samu ƙasa wadda za a kai babbar runduna a ajiye ta Amerika. Kuma a cikin duk hasashen da suka yi, suka ce Najeriya ita ce the best location in the Gulf of Guinea ne, saboda akwai ababen da yasa duka suke hasashen nan. Ai ko na Niger kin ma da suke nema su tarwatsa Niger, suna nema su kai ma ita ma Najeriya hari ne. To kenan tunda Niger ta rufe kohohinta, to yanzu ina za a fita, ina za a bulla, wanda kuma ana iya ama Niger kin kuma aibi, to kuma Najeriya ce. To yanzu wannan a nan America ana zancen, a can Najeriya akwai zancen. Activist na Najeriya na yi ta gani a cikin kafafe na Najeriya sun huto, su ma suna zancen, suna raɗe-raɗen wannan. Kuma daga cikin 'yan majalisa na Najeriya su ma suna zancen. Kenan duk inda ka ji ana kishin kishin, ruwa bai ya tsami banza. Lalle waɗannan ƙasashe suna nan suna lobbying kin Nigeria, saboda tun Tinubu kafin ya hau iko ya tafi Faranshi, iya yawan kai da kawo. To su Faranshi kuma yanzu da ana kore su daga cikin Sahel, to za su yi yunkurin su ka runduna ne su kata Najeriya. Wannan zancen haka yake. Eh, to amma tunda shi Tinubu ya sani sarai in ya huddo maganan nan hili yanda za ta kasance, kuma waɗanda suke kusa da Tinubun ne su suka huddo maganar cewa lalle ana zancen yunkurin cewa a kai waɗannan military base a kai su Nigeria.
Na Amerika da na Faranshi. To abinda za mu yi la'akari mu gani, Najeriya tana cikin waɗanda ake ce ma 'yan non-alliance, waɗanda suke su ba su capitalism kuma ba su yin communism. Kenan su ne waɗanda ba gurguzu ba, ba su bin 'yan gurguzu kuma ba su bin waɗanda 'yan jari hujja ne. Da haka kenan Najeriya tun da aka gina ta, founders kin Najeriya da suka gina ta, su Sardauna, haka suka gina Najeriya. Kuma yunkurin dama a kawo rundunar soja a Najeriya ba wai karo na farko bane, ba karo na farko bane. Kuma 'yan gwagwarmayar Najeriya suka tashi suka tsaye da wannan yunkuri da aka yi lokacin da aka so a ba Najeriya independence. Tunda Najeriya da an so, 'yan kudu sun so a ba Najeriya independence tun 1957, ina gani an na yi daidai, 1900 da kusa 57 suka so a ba Najeriya independence. Don haka Sardauna sai ya zo a majalisa sai ya ce a'a, ya ce ma Ingila, 'yan Ingila, ya ce a'a, ku dakata. Saboda a lokacin nan yawanci duka 'yan kudu su sun je sun yi karatu a ƙasashen Turai. Kamar wanda ke jagora na kudu ne shine Nnamdi Azikiwe, wanda shine president na Najeriya na farko, wanda a ƙarƙashin wanda na abin ne shi dai an yi shi shugaban ƙasa ne na jeka na yi ka. An yi shi na jeka na yi ka. First Republic of Nigeria da aka yi shi, shi na jeka na yi ka ne, Nnamdi Azikiwe. To don haka shi ya yi karatu, ya yi har PhD a America. Kenan kun gani, kuma yawanci duka 'yan kudu sun yi 'yan arewa karatu, suna da yawa waɗanda suna da digiri, digiri, digiri. To shi kuma wanda yake jagoran 'yan arewa a lokacin nan, jagoran namu shine Sardauna. Shi kuma Sardauna iyaka abin da ya kawai college ne na Katsina. Eh, shine kawai mataki ne gare shi, kamar ka ɗauka na abin ne na diploma ne hakan ga kawai gare shi. To ga wanda ya je PhD kenan, daga an tashi an bushe aka bada independence, duk 'yan Ibo za su mamaye. Sai shi Sardauna, tunda an aka tafi a can majalisa ana dibin wanda suka yi yawa ne, to kuma 'yan arewa sun yi yawa. Sai aka ɗauki uzuri, Sardauna ya dakata ya ce a ba mu independence a yanzu, 1957 ina ga in na yi daidai. Kenan a lokacin da sai ba a ba Najeriya independence, sai aka yi postponing kin shi wannan independence da za a ba Najeriya hal aka kai shi alif ɗari tara da abin ne sattin abin ne. A lokacin nan ya samu ya tura daga cikin 'yan arewa yara, ya ce maza maza su je su yi su samu haka nan su yi saura duka aka sa su soji, duka su Murtala da sauransu, su Buhari, su duka saura duka, ya ce aikin soji maza maza. Tunda a lokacin nan duka ofisa manya-manyan high ranking ofisa na Najeriya su ne 'yan kudu ne da 'yan yamma, da Yarabawa da 'yan Ibo su ne. Kenan saboda shi Sardauna ya dakatar da wannan abubuwa. Yanzu daga baya, bayan an ba Najeriya incin kai, a lokacin nan a cikin yarjejeniya da ake yi na kafin a baku takarda ta cewa an baku incin kai, to za ku sa hannu duka waɗansu ƙudure-ƙudure na uwar gijiyarku, abinda yarjejeniya da za a yi a baku incin kai, sai an yi yarjejeniya. A cikin yarjejeniya suka ce to za su kawo runduna ta soji na Ingila su aji. A Sardauna ce a ba mu yarda ba. Abubakar Tafawa Balewa ce a ba yarda ba. Zancen ku kamun wannan kenan, ko mu independent ne ko mu ba independent, dan me za ku kamu sojojin ku ku ajiye mu runduna a nan? Babu zancen a kawo runduna a ajiye mu Najeriya. Ku diba wanda suka rene tun can. To bayan wannan ta huce, lokacin da Sardauna ya zo bayan an yi assassinating kin Murtala Muhammad, Allah ji karan shi. To wanda kamar na ce muku sai na zo tarihin Najeriya, wannan duka za mu baje muku shi insha Allah. Eh, yanda aka gina Najeriya. Wannan na dawo muku baya in nuna muku yunkurin da aka yi tun can farko a ka sojoji a Najeriya tun 1961, 1961 aka yi yunkuri Ingila ta ka military base. Tun da Najeriya ba ta yarda ba, Ingila da ta rene ta ka military base, ba za ta yarda ba yau America ko horon shi ta kawo, 'yan Najeriya ba za su yarda ba. Bayan hakan ga lokacin da Murtala Muhammad aka mishi kisan gilla, duka duka Murtala shi bai huce ba ma shekara guda, tsawon wata 9 ya a karagar mulki, kuma da hannun turawan wannan, saboda Murtala ya zo da aƙida ta kwata-kwata nisan ta kanshi da su. To suka yi duk yanda suka yi kutun da suka yi, kaddarar Allah ma sha fa'al, suka kashe General Murtala Muhammad, Allah ji karan shi. To yanzu bayan hakan gan Obasanjo a lokacin nan shine mataimakin Murtala. To Murtala kuma su suka yi juyin mulki cikin ruwan sanyi, su suka ma Gawan juyin mulki cikin ruwan sanyi.
To da haka, to a lokacin da Obasanjo ya hayo mulki, Obasanjo ya kori 'yan Ingila da sauransu duka, ya yi tawaye da sauran ƙasashen Turawa, ya kulla alaka da Amerika. Da ya kulla alaka da Amerika, ya so rundunar Amerika ta zo Najeriya ta girka sansani. 'Yan ASUU da 'yan gwagwarmaya na Najeriya da 'yan ƙungiya ta student da sauransu suka tashi suka ce ma Obasanjo, "A hirkinka." Don haka Obasanjo ya fasa wannan yunkuri ne kawo rundunar Amurka. To Najeriya hankali na a kwance ke, suna da wannan aƙidar. Suna da wannan tsatsauran aƙidar, alhamdulillah. Kuma wannan shine kenan yunkuri kenan daman da aka yi, ba wai a yanzu ba ne waɗannan ƙasashe suke farautar Najeriya na suke nema sai sun kawo runduna sun yi sansani a nan Najeriya. To yanzu me yasa suke so su samu sansani a nan Najeriya? Hali yanzu daga cikin wannan ƙasashe akwai wanda suke taimaka ma 'yan Biafra, musamman a nan America. 'Yan Biafra suna da yawa a nan America, suna da Bank of Biafra, suna da organization da dama, suna da forum forum wanda suke running online na 'yan Biafra. Kuma 'yan Najeriya na san diya sun san da wannan. Wannan ba ɓoyen abu ba ne, 'yan Najeriya diya sun san da wannan, suna da wannan project kin nasu. Na hali yanzu suna bisa kan bakansu tun wancan bakan da Ojukwu ya ɗauko yunkurin a raba Najeriya, wanda bayan Ojukwu ya yi ƙoƙari dama raba Najeriya, Murtala shi ya so ma, tunda 'yan kuɗin sun ishe su. Murtala Muhammad da ya hau ce a raba, sai dai su Gowon suka dandanne shi da sauransu, Murtala ya haƙuri. Yanzu daga baya bayan an yi hakan, to a lokacin nan kuma hallo daga baya Ojukwu ya ce ya balle daga Najeriya, Yakubu Gowon ya yaƙe shi. Yakubu Gowon ya nemi taimakon Ingila, Ingila ta ƙi taimaka mishi. Duka ƙasashen wannan na Turai, su Amerika, su wani suka ƙi taimaka mishi. Amma horon shi da Amerika suna taimaka ma 'yan Biafra saboda a raba Najeriya. In ya so su ce to yawanci dama wajen kudu nan ne himai da sauransu kenan, sai su ɗauke kotekin kudu, in ya so kotekin arewa a ba 'yan kudu makamai su ta fatattaka 'yan arewa da taimakon su wancan Turawa. Jajircewar Yakubu Gowon, Allah saka mishi da alkhairi, shi ma ɗaya tamkar goma ne, kamar yadda Sardauna yake, da yake duka yaran Sardauna ne shi ya ɗora su. Waɗannan duka sojoji na arewa duka sun ci moriyar Sardauna ne. Kuma yanzu baya su wanda suka zo baya su ma sun ci moriyar Yakubu, gashi da suna Yakubu Gowon, yaran shi ne. Saboda wannan yara na Sardauna su ne suka ci gaba da mulkan Najeriya hal a yau, tasirin su iya nan, wanda har su Obasanjo da sauransu duka suna ƙarƙashin yaran duka Yakubu, yaran wannan gashi da suna ne, yaran Sardauna ne duka. Sardauna ya gyaggyara musu hanya, tunda a can da gashi da suna 'yan gabas da 'yan yamma akwai jituwa sosai, musamman Akintola amini ne na Sardauna. Kusan rana guda aka kashe su, da shi da Sardauna da abin ne, shine premier na yamma, shi kuma Sardauna shine premier na arewa. To rana guda gashi da suna wannan Nzeogwu, Kaduna Nzeogwu, shine a ƙarƙashin shi ne aka je aka yi wannan kisan gillan. Sun gani, a kashe Tafawa Balewa, a kashe Akintola, a kashe Sardauna. Insha Allah in muka zo na yi bayani, akwai wanda sun yi ta tambaya cewa a kawo musu wannan, nace musu zan musu tarihin Najeriya ma da siyasar Najeriya. To wannan nuna muku yadda aka girka Najeriya ne brief, dan ƙarami ne, dan tsokaci, so mun taɓa ne kafin mu je ga lokacin da zan kawo muku tarihi na Najeriya da siyasar Najeriya da gajiya zawwa yau, insha Allah in dama ta bani. To dan haka kenan a lokacin da aka yi so a yi Biafra, suka Yakubu Gowon ya nemi taimakon su, suka ƙi. Yakubu Gowon sai ya juya ya nemi taimakon Rasha, kuma hallo da taimakon Niger suka zo suka kama, aka zo aka wannan horon shi ta nemi Niger ta shigo dan a tarwatsa Najeriya, Niger ta kiya, ta kewaya ta ga Cote d'Ivoire da sauran waɗannan ƙasashe su Lome da abin ne da ƙasashe waɗannan su Mauritania da sauransu. Nan ta ce to ku zo ku kama mu. Su suka je suka kama dan a kama ma 'yan Biafra da horon shi da Amurka da su Cote d'Ivoire, su Houphouët-Boigny. Lokacin na Houphouët-Boigny shine shugaban ƙasar Cote d'Ivoire, Ivory Coast. To su suka so su zo a gama da su a tarwatsa Najeriya, amma Niger ita kadai ta taso ta kama. Rasha, Yakubu Gowon ya kirayi Rasha. Ai Yakubu Gowon iya nan da ran shi. To waɗannan iri-irin su Yakubu Gowon suna cikin Najeriya, irin wannan abubuwa ba za su yarda bai faru. Za su ba da shawara, sai dai in ba ɗauka ba. Inda yau za a ce waɗannan shugabanni suna ɗaukar irin shawarar su Yakubu Gowon, wallahi waɗannan su suka gina Najeriya fa.
Da ran shi iya nan a zamani Yakubu Gowon. Dan kuɗi ma da Nigeria pound take aiki da shi, Yakubu Gowon ya cire kansu daga cikin pound, shi ya fara ka a kirkiro a sa naira da sauransu. Kamfanin nika diyawa da kuka gani a na Najeriya ƙarƙashin Yakubu Gowon ne. Allah saka mishi da alkhairi. Ai he is a statement, iya inspire kinmu. Yakubu Gowon ya yi ƙoƙari sosai. To don haka yanzu abin da suke yunkuri wannan, in aka kawo runduna nan ta sojoji ko na Faranshi ko na Amerika, to daman ai mutanen 'yan Biyafara ne za su taimaka ma 'yan Biyafara a cikin ruwan sanyi su raba Najeriya. Tunda sun kawo rundunar sojojin su tana nan ko za su taimaka ma 'yan Biyafara, tunda 'yan Biyafara har yanzu ba su bar bazancen wannan rabuwar. 'Yan IPOB kin nan suna nan har yanzu a nan Amerika, akwai organization masu taimaka musu. Kenan hatsari ne a yau ma Najeriya a ce ta kai runduna ta soji na Amerika ko kuma na Faranshi, saboda abin da za su haddasa a Najeriya. Ai ta'addanci, ai su suka ka ta'addanci ai a cikin Afirka. Kisan Kadafi da suka yi sheka a ta'addanci, su da suka kunna wuta su za su suka ce ba ta'addanci ba suke yaka. Kan ku taɓa yarda da wannan yunkuri nasu, billahi lazi. Da bakin su suka faɗi yaran da aka tambayi Michael Langley a nan, wanda yake shine kwamanda na AFRICOM, Michael Langley, General Michael Langley, ta yi abin da ya sa muke Afirka, ya ce dan mu je, ya ce mu sace ƙasashen su, ya ce gashi da suna profit, ya ce saboda profit interest, ya ce shi kasa Afirka ba wani abu ba. How about terrorism? Suka ce a forget about it, babu zancen terrorism a Afirka. Wannan yan kankanin ta'adda yau in muka yi yunkuri mu yaƙe su, muka tsaye da kuma hallo adalci a cikin ƙasashen mu, wannan kankanin wani yan bindiga da wani duka za a yi maganin su. Kuma yanzu tun da Niger da Mali duka sun kori waɗannan daga sansanin su, ya za a yi Najeriya ta yarda ita makwabciyar Niger a kawo mata? Kenan da a koma kuma a yaƙi Niger, kuma Najeriya kuma a tarwatsa ta da yan Biafra. Kenan dan haka wannan magana ba babu ita ba, amma Tinubu ya san abin ba zai yi ba ne. Yanda sai diyawo suka yunkurin su je suka yi ma Niger hari, yan arewa suka tashi suka ce ina, ba za ta taɓa yiwuwa. Tinubu ya san ba zai yi ba, yan Najeriya ba za su yarda ba, yan arewa ba za su yarda ba, malaman arewa ba za su yarda ba, kuma kai hal fasto fasto ma na Najeriya da yawa wanda na ga sun yi magana a game da wani al'amari ba za su yarda ba. Saboda hasashen da America da suke suka ce a suna nema su samu sansani a Gulf of Guinea a Africa, suka ce kuma Nigeria is the best location. Saboda me suka ce Nigeria is the best location? Saboda Nigeria tana cikin the strongest economy in Africa. Kenan suna so ne su je su tarwatsa economy kin Nigeria, kuma su yi dividing kin Nigeria, su kama ma 'yan Biafra, su tarwatsa Nigeria. Wannan shine agenda kinsu, kal ka kara kakkarigi. To don haka kenan wani hankali na ma bai tashi, dan na san 'yan Najeriya wannan aƙidar tun ta Sardauna da aka sa, har yanzu akwai iri-irin su a Najeriya, dan sun yi karamci shi yasa ma aka koma baya. To kuma hasashe da suka yi a nan Turawa, Najeriya nan da 2075, suka ce Nigeria will be the fifth largest economy in the world. Najeriya za ta kasance ta biyar economy na duniya, tattalin arziki na duniya. Kenan shekara nawa daga yanzu, kamar kusan nan zuwa da shekara nawa za a ce, suka ce Najeriya za ta kasance ta biyar a tattalin arziki na duniya. Ƙasashen Turawa jiya he Najeriya ta wuce su da ƙasashen Laraba. A yanzu haka in ba da rashin adalci ba da cin hanci da rashawa yawa da zalunci yawa a Najeriya, wallahi wani dan Najeriya bai dace ba, bai ma kamata ba, abun kunya ne a ce dan Najeriya ya tafi wata ƙasa ko ta Larabawa ko wata ƙasa ta baƙaƙi ko ina, bai kamata ba. Har a ce 'yan Najeriya suna zuwa Afirka ta Kudu ana walakanta su. Afirka ta Kudu, Afirka du Sud ta Najeriya. Inda Najeriya ta tsaya a bisa kan turbar da su Sardauna suka dora ta, kai ta tsaya a bisa kan turbar da su Yakubu Gowon, Matin Yakubu Gowon, wallahi Allah a yanzu da Najeriya ta wuce South Africa. Mu na karanta 'yan Najeriya, musamman leaders kinsu waɗanda suka yi buje, suka yi cera a Najeriya. To amma a yanzu Najeriya ta koma abin tausayi. Najeriya ta koma abin tausayi. To a lokacin da aka so a balle Biafra, wani ɗan jarida ya zo sami Yakubu Gowon, Yakubu Gowon ya gaya mashi a gaban idan shi, ya ce mashi ku munafukai ne, ya ce wannan yaƙin na Biafra, ya ce ai da bai kai ba inda ya kai, inda kun so yaƙi tsaya da ya tsaya, ku ka hura wuta. Suka ce a in yin Yakubu Gowon iya so a bashi kuɗi na reconstruction na Najeriya, ce bai san dala daga Ingila ko daga Amerika ko daga Faranshi, ya ce suna dogaro da kansu ne za su gina Najeriya. Kuma ya ce duk ɗan Najeriya da ya hutai bar Najeriya saboda gudun hijira, saboda me, ya ce ya dawo gida, ba abin da zai same shi. Ya ce kuma hallo, no victor no vanquish, no victor no vanquish, haka ya ce, ba wanda aka ci kuma ba wanda ya nasara.
A Yakubu Gowon leader ne, iya kashe ni. Mutum ne kuma mai tawakkali. Ko da aka mishi kudeta iya Uganda, Kampala, dariya yayi, yan jarida suka biyo shi, yaya dan a yamutsa Najeriya? Ce a'a, iya kira ga yan Najeriya su haɗa kansu, kuma hallu su ba Murtala goyon baya, kuma in ƙasar shi ta kiraye shi bisa kan duk wani abu da zai taimaka ma Najeriya, ya ce he is ready. Daga nan da ya kare, ya ja matar shi Victoria suka tafi Ingila, ya je karatu, saboda a lokacin nan Ojukwu iya mashi gori na karatu, ya tafi ya karanta political science, kuma daga baya ya dawo Jos ya zo ke koya university a matsayin ya president. Najeriya aƙidar su tana burge ni, ba ɗaya bace da ta 'yan Niger. 'Yan Niger akwai girman kai yawanci gare su, wanda in yayi lakwal ba zai iya bayin wata sana'a ko ni baranta na a ce kai shugaban kasa zaka zo ka riƙa koya. Ahmadinejad, shugaban ƙasar Iran, yanzu haka iya koya jami'a. To kun gani? To kuma Najeriya suna riƙe wannan aƙida, alƙada wannan 'yan arewa suna riƙe ta. Jallabiyar su da inda za su yi, Yakubu Gowon inda zai tare jallabiyar shi da hula. Haka su Sardaunan wannan, haka su wannan kin wannan. Ku hudda mun duk wani abu na wani Kirista, wani musulmi, wani wane ne da duka aka kawo ake dividing kin mutane 'yan Afirka. Kanmu dole sai mun haɗa shi. Da Iban, da Yarabawan, da musulmin, da Kirista, ku bar wannan cece kuce. Nasaru babu ruwansu. Da kai Kiristan da kai musulmi duka sanda guda za su bige ku. Kuma za su nemi hanyar da za su tarwatsa ku ta ga addini ne. Kai Kirista ne, kai musulmi ne, ba ɗaya ba ne, ku yaƙi juna. Haka aka ɗauke mu dabbobi. Amma ka je ka ga Larabawa, Larabawa akwai ba Kirista a Lebanon, a Egypt, a Makka ma, a ko'ina ma akwai su Kirista. Amma ka taɓa gani wani Balarabe ya zo iya ma Kirista Balarabe kabilanci? Amma kai in kana so ka je ka hardace Qur'ani, ka zama malam ka tutu ma, ka hardace hadisan manzon Allah, Balarabe da kai da shi gane yake ba ɗaya ba ne. Kullum muna gaya muku. To jiya jami'a da aka je aka yi ta ƙasashen Larabawa, ita ta yi tasiri. Ita ta yi tasiri a ƙidin wannan. Duk ba shi ba ne ake ta faɗa ce faɗa faɗa ce wannan Najeriya. Duk wani abu da aka tashi aka fara ta kawo na Boko Haram da duk me ya kawo wannan? To don haka dole sai mun shiga cikin taitayin mu, mu 'yan Najeriya. To da haka kenan wannan shine a lokacin kun ga da aka yi Biyafara da Ojukwu ya so ya balle daga cikin Najeriya, Horanshi da Amerika su suka kama musu. Kuma nan Horanshi ta nemi agajin Niger, Niger ta kiya, ta tayi ta ga Cote d'Ivoire, Ivory Coast, ta je ta ga Togo, ta je ta ga Mauritania da wannan suka je suka kama, aka ce aje aka taimaka ma 'yan Biafra. Amma duk da wannan muka fatattake su, aka maido su, dole suka dawo cikin Najeriya. Yakubu Gowon ya maido su, kuma Yakubu Gowon ya ce ma bayya son taimakon Ingila, bayya son taimakon Amerika, ce babu azzalumai munafukai ce kamar ku. Yakubu Gowon da ran shi, ku tambaye shi abin da nake faɗin wannan interview da aka mishi bayan Biafra. Ya ce kuma da ikon Allah Najeriya za ta tsaya a saman kawahuwanta, kuma ta tsaya a saman kawahuwanta bayan Biafra. Kuma tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka, ya sa aka gina kamfanin nika. Ta yanzu ne Najeriya ta lalace mana. Wannan su ne shugabanni wanda ya kamata a yau da ransu. Wannan sources ne wanda ya kamata a je a gansu duka in waɗansu abubuwa sun taso. Su Sardauna bisu na, amma su da ransu yanzu. Yaran Sardauna suna nan, kamar irin su Yakubu Gowon, su IBB suna nan da ransu, suna nan. To Allah sa mu dace. To kenan yanzu ajanda kinsu in ma suna nema shine kenan in sun samu su yi rundunar su, aka bar su suka je suka gina, to za su tarwatsa Najeriya ne. Ba wani zancen za su zo su kare muku ta'addanci ba ne. Ta'addanci su ne 'yan ta'adda. Kar ku taɓa yarda duk wani abu da za ku yi da irin ƙasashen Turai, a yi business, a yi kaza, a yi kaza kaza, amma babu zancen ku kama sojoji. In kuna so ku zo ku yi investing, eh, babu damuwa. America sun ce mun yi investing bisa kan technology, mun yi investing bisa kan wane ne, gashi da suna IT wane ne, eh, ku yi ta investing ana mun kafa kama soji. Eh, wannan shine maganar. Amma duk wannan maganar da kuji ana ta kishin kishin akwai ta, suna nan suna lobbying kin Nigeria, da France da America suna lobbying kin Nigeria, da gaske ne, ba ƙarya bace. A nan America ma akwai zancen. To wannan shine gaskiyar magana. Amma 'yan Najeriya ba za su yarda ba. 'Yan kwadagan Najeriya sun tashi, 'yan ASUU sun tashi, ba za su yarda ba. Ni na sani ta haka, ni hankali na ma bai tashi. 'Yan Najeriya ba za su yarda ba. Na san 'yan Najeriya ba za su yarda ba. Kar ku yarda wani military base na America ko na Faransa su zo su zama na Najeriya. Duk wani abu da za ku kulla alaka ta diplomasiya a yi, amma babu zancen military base. To Allah sa mu dace. Wannan shine. In kuma muka bari suka kawo rundunar su suka wannan, ina mai tabbatar muku za su taimaka ma 'yan Biafra kuma za su raba Najeriya.
To Allah ya kiyaye, Allah ya haɗa kanmu. Waɗannan ƙasashen mu na Afirka, Niger, Nigeria, Mali, Burkina Faso, Allah ya haɗa kansu, Allah ya kare mu daga duka waɗannan musibu. Kuma haɗaka da aka yi can da aka yaƙi Boko Haram, yanzu ma ana iya a yi ta tsakanin Niger, Chadi. Dan Idris Deby ya ci election, na ji daɗin haka. A hasashen mu haka muke so ta faru da abin da ya can to, amma ni haka nake so ta faru. Dan Idris Deby daman Chadi in ba soji ba a yanzu ba wanda zai iya ma Chadi. Kuma yanzu ya yi distancing kin kanshi daga waɗannan ƙasashe, iya distancing kin kanshi, ya kori Amurkawa. Inda da ne da barin su zai su tafi, saboda Amurka inda da ne da daga Nijar da suka fita Chadi za su tafi. To kafin ma su ce za su tafi Chadi, akwai waɗansu Amurka sojoji da suke tare da sojojin horon shi ce su tafi su bar mishi ƙasa. Na horon shi ma yanzu kore su zai ba ci election ba insha Allah. Ƙarshen ta prime minister ki wannan ma ya fire kin shi, tunda yanzu iya cikakken iko, yanzu an zaɓe shi, zaɓaɓɓe ne. A yanzu tahiya za ta yi tahiya. In aka haɗa kai Chadi, Niger, Nigeria da waɗannan ƙasashe Mali, Burkina Faso, wallahi sansanin nan zai kasance sansani na ci gaba na cikin tattalin arziki da abin ne kwanciyar hankali. Wannan wani 'yan ta'adda kankana kankana za mu yi maganin su. Makamai kawai muke so, babu wani abu. Isufu Tugga ta Rasha, insha Allahu wannan Rasha da muke alliance da ita, ita za ta gyara mu. Ku tambayi Yakubu Gowon, lokacin da aka yi Biyafara Rasha ya gani suka bashi makamai. Waɗannan duka munafukan ba wanda ya bashi makamai. Kuma daga baya suka zo suke a mu zo mu taimaka maka, ya ce ban na son taimakon ku. Sosai journalist ke hedi iya jin tsoro. Yakubu Gowon ran shi ya ɓaci, ya ce munafukai. To Najeriya suna da irin wannan shugabanni wanda ba sa tsoro. Yakubu Gowon baya tsoro, bai ya tsoron Turawa, wallahi bai tsoron su, namijin duniya ne. Allah ina respecting kin shi, he is a statement alive wanda yake da rai a yanzu. Iya cikin library namu wanda ya kamata mu riƙa koyi da irin wa'annan. Ku je ku diba tarihin shi. Su Sardauna busuna, amma wallahi iya cikin wanda bayan su Sardauna da sauransu, Yakubu Gowon ina respecting kin shi, saboda na karanci tarihin mutumin. Mutumin kirki ne kuma adali ne. Kuma cikakken ɗan arewa ne, mai kishin arewa, mai kishin Najeriya, kuma bai ya son raba kan 'yan Najeriya. A lokacin da ya zo ma sai da yawo da aka kai wannan abubuwan, wani ya zo ya ce aka yi Hausa, ai ya iya Hausa, ai dubara ce kuma siyasa ce, dan kan waɗansu 'yan kudu ko ne su ga a yayi wani waye waye. Yakubu Gowon a Zaria ya tashi, ba za ka gaya mishi ba Hausa, Hausa ba za ka gaya mishi ba Hausa. To na zo duka in na muku tarihin Najeriya duka na Yakubu Gowon kin complete na muku na duka su Sardauna, su wannan Sardauna, su Tafawa Balewa, dukansu, su Sa'adu Zungur, su Aminu Kano, duka ga nan manya wanda suka cara a Najeriya, waɗanda yau saboda su sun gyara hanyar, shi yasa 'yan Najeriya yanzu duk da an yi ta almundahana da sauransu, Najeriya tana nan a tsaye. Kuma Najeriya inda yau za a ce a tabbata adalci, wa wannan ƙasashen wani su wani Morocco, su wani Tunisia, su wani Algeria, su wani mi wane su wane Najeriya, wani South Africa? Rashin adalci ne. Mu tsaye da adalci duka. Kuma wannan division kin mu nisanci kanmu, arna arewa, arna waye, arna a wannan, arna kudu, arna waye, kowa ya addinin shi. Nasaru duka sun kama wa'annan. Laraba su ma sun ba mutanen kirki ba ne. Ku gane wannan. Kan ku ga wani a sun su suka ba mu waye, sun kai mu, sun ba mu scholarship, sun kai mu waye, duka su ma akwai agenda kinsu na siyasa. Daga baya duka wannan shubhar ta addini ta yi wahala, ta yi wahala. Yanzu irin waɗannan wani sai ya ce ma a wannan ma bai da aqida, kafiri ne ma ko kaza. Haka aka sa musu wannan aqidu a jami'o'in da suka je suka karanta littattafan nan. Yanzu ba shi ba ne suke ta rikici rikici, iyayen annabi suna ina, waye iya waye waye, hayaniya kawai, wanda ba za a tambaye ka ba da shi gobe kiyama, ba zai hana ka ba shiga aljanna ko wuta. Iyayen aljanna suna wuta, wannan iyayen annabi suna wuta ko suna aljanna, wa saka me ya matsalar ka a ciki? Kuma menene ma kadai wa me zai kara maka ko me zai rage maka a cikin imaninka? Ha, ganin wata ba a gan shi ba, a yi ta rikici. Wannan kowa mabiya ne yake nema, duka an koma siyasa ce ake, ba wani abu ba. To wannan division kin ma na addini dole ne sai mun rufe wannan baraka na addini, ko na tugumar Kirista, ko na musguna arna kudu, waye waye, kaza kaza. Me zai kara ka? Ahlul kitabu sunansu. Mu a Nijar Almasihu muke, sai mu ko ce musu Almasihu. Me wannan? Duka tsokana ne. Nasaru kuma suna amfani da wannan rabuwar kan, sai su sa ajanda kinsu. To Allah ka mun mai kyau. Insha Allah sai mun gamu a karo na gaba, za mu yi magana kamar yadda na ce muku bisa kan in na samu dama duka zan zo bisa kan tarihin na Najeriya kuma da na Niger, yadda wani dan uwa ya tambaya ce da Allah a mishi tarihi na Niger da Nigeria. Duka tun independence, in Allah su yarda, da na daular Hausa, daular Usmaniya, Dola ta Usmaniya da wa'annan, insha Allah. Duk lokacin da dama ta ba da, abubuwa suke yawa. To wannan shine abin da ya shahi wannan runduna ta sojoji kishin kishin da ake cewa duk inda ka gani aka ce maka akwai smoke, to wani gurin akwai fire tana nan, ba za a rasa ta ba. Duk inda kaga an ce akwai wani hayaki, ana jin burbushin wani hayaki, to kadiba akwai garwashi kusan shi. Magana akwai ta, an yi ta. To amma a yanzu tunda deja shi Tinubu ya san 'yan Najeriya za su tada mishi kai baya, yake so ma a riƙe ta. Amma suna yunkurin, suna ta lobbying, har yanzu ba su bari ba. Har yanzu kenan dole har yanzu ma sai kun tashi tsaye ku kama hannun Tinubu, kal ya saki ya bar wata runduna ta soja ko ta Amurka ko ta Faransa ta zo Nigeria. To wannan shine a nan zan dasa aya. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure tuntuban harshe ne kuma hallo da karamci na ilimi, insha Allah. To assalamu alaikum kenan wa assalamu alaikum. Da karamci na ilimi da kuma hallo da karamci na ilimi, insha Allah. To assalamu alaikum kenan wa rahmatullahi wa barakatuhu.